Ɗan Ƙwaƙur TV.
Ɗan Ƙwaƙur, ya jikin naka? Na ji an ce ka samu sauƙi. To Allah ya ƙaro sauƙi Ɗan Ƙwaƙur. Allah ya sa kafara ne.
Amin amin abokina. Ka san an ce rahin lafiya silar arziki. Wallahi nake gaya ma, shekaran jiya kwana nai ina dariya. To da Allah ya ƙaro sauƙi, jiya kuma sai na kwana ina ihu. So kaga ai sauƙi ya samu.
Tab, tashi hankali. Kuma a hakan suka yadda suka sako ka daga gidan mahaukatan? To ai wannan ai ba kai ne ka haukace ba, ai likitocin ne suka haukace. Wanda i kwana ina ihu, ai ba wata hankali a cikinsa.
Ɗan Ƙwaƙur TV.
Kai Ɗan Ƙwaƙur, me ya faru ka kira ni cikin wannan dokar daji haka? Wallahi kawu, matsala aka samu. Jiya ne muna cikin chatting da sirikina a WhatsApp. Zan ce mishi kana da barkwanci. Wallahi aka samu matsala, na ce kana da kwartanci. Dan Allah ka je ka same ka ce tafin ero ne.
Ɗan Ƙwaƙur TV.
Ohoho, Ɗan Ƙwaƙur, a ina ka samu kuɗi ne naga ka siyi sababbin kaya? Gaskiya abokina, adashi ɗaukar farko akwai daɗi. Kaga na sa ₦1,000 an bani 100,000. To ni dai na fita fit, na daina adashin, su kuma Allah ya fitar da su, Allah ya sa su gama lafiya. Ni dai na fita da rabona. Haba dai Ɗan Ƙwaƙur, amma dai wasa kake. Ta ya za a yi ka sa ₦1,000 a cikin adashi kuma dan kana ɗaukar farko an baka ₦100,000 ka ce ba za ka ƙara sawa ba? Kai ma ka san ai hakan ba zai yiwu ba. Ka san Allah babu shegen da ya isa in ƙara bashi kuɗina. Kuma wallahi na fita da rabona. In kuma ka taɓa ganin yadda aka baiwa Ɗan Ƙwaƙur kuɗi, kuɗi ya fita daga aljihun Ɗan Ƙwaƙur, sai ka faɗa. Ni fa duk duniya mutanen da suke cin kuɗina ka sani. Daga karuwai, he mai sai da sigari da wiwi, iya su kaɗai ne za su buƙaci kuɗina kuma in ba su, amma ban da su ban gansu ba, kuma ban ga dalilin da zai sa in ƙara ba da kuɗina a wani adashi ba. Na fita da rabona.